أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
To.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ya ce da ya kutuna ku banu Isra'ila bayan kun fita daga wannan rayuwa ta ɗimuwa, muka ce ku shiga wannan alƙarya. Wasu suka ce Baitul Maqdis ake cewa, ga Baitul Maqdis nan Allah ya ce to ku shiga, ko kuma Ariha, wata ƙarƙarya da ake ce mata Ariha. Malamai sun yi jayayya akan wani gari ne na alƙaryar din aka ce su shiga. Wasu suka ce Baitul Maqdis saboda can da Allah yake cewa idh qala Musa li qaumi ya qaumi udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Wannan kuma ardul muqaddasa Baitul Maqdis kenan ai. Wasu suka ce ita ce, wasu suka ce a'a, ai za mu ji wata fa'a nan gaba da aka ce su shiga garin ga abin da za su ce fa baddalal lazina bi mujarradi an ce su shiga kuma suka canja. To wannan ko an haka ne, ai annabi Musa a cikin wannan ɗimo shi ba a fita da shi ba, ya rasu, sai dai Yushau. To wannan shine dai a cikin da maganganun da malamai suka yi ta magana, ko ita ce ko wannan. Allah amma ayi halin dai Allah yana so mu gane ba wai sai mun san garin kowanne ne ba, a'a, me aka ce su yi kuma su me suka yi da aka ce su shiga garin. Kisar da ake so mu lura kenan, izinar tana cikin abin da aka faɗa. Allah ya ce mun ce ku shiga cikin wannan gari alƙarya, fa kulu minha haisu shi'tum, in kun shiga ku ci haisu shi'tum ragadan, ku ci ai akalar ragadan haisu shi'tum, duk inda kuke so ku je a cikin garin, kuma duk abin da kuke so ku ci ci mayalwaci in kun shiga cikin garin an muku wannan izinin. Amma ga Allah ya ce ga wani abin da ake so ku shiga da shi, wa qulu hittatun wa dukhulul baba sujjadan, in za ku shiga, ku shiga garin kuna masu sujjada. To kila sujjada a haƙiƙance, ma'ana ku yi sujjada cikakkiya gare ni ta godiya sannan ku shiga garin, ko kuma halin shigan naku ya kasance a durƙushe, tunda ba a iya shiga da goshi, ai ba za a ce bari a ce su shiga da sujjada, a'a, kinaya ce ta durƙuso, ku shiga a sunkuye a sunkuye in za ku shiga garin, shine doka ta inji Allah. Amma in kun shiga za ku samu duk abin da kuke so na ci, kuma ko ina kuke so ku yalwata akwai. Amma in za ku shiga abu biyu za ku yi, abu na ɗaya ku shiga a sunkuye, shine doka ta. Abu na biyu qulu hibbatun, ku ce hibbatun, kalma ce da take nuna neman gafara Allah. To ku ta faɗarta, ku dinga cewa Allah sauke mana zunubin mu, hibbatun hibbatun hibbatun, haka za ku yi ta cewa in ji Allah. Allah ya ce in kun haka na gafir lakum ko ya gafir lakum duk ɗaya ne. Allah ya gafarta muku, ko kuma Allah yana magana da nunin jam'i ne na azuma, ai ma gafarta muku in kun yi wannan khataya ku, duk abin da kuka yi a baya ɗin nan bautar dan maraki cewa sai kun ga Allah da me duk mutuncin da kuka yi Allah ce sai in shafe ba wani, sai ku yi zaman ku kuma lafiya. To ya wasa nazidul muhsinina, bayan ma na yafe muku, wanda ya kwalliya da bautar Allah sai in ƙara masa. To
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wannan mutane, wannan mutane, wato duniya na tarihin duniya a baya kafin mu dai, to ba a samu wani tarihi na masu butulci irinsu ba. Kun ji abin da Allah ya ce, kun yi abin da kuka yi na laifi, amma kawai ku shiga wannan gari, in za ku shiga kawai ku ringa cewa Allah gafarta mana, kuma ku shiga a sunkuye. In kun haka Allah ce zan gafarta muku. Ya aka yi? Fabaddala allazina zalamu qawlan, waɗannan azzaluman baddala qawlan, sai suka canja wata magana, gairan lazi qila lahum, ba abin da aka ce su yi ba suka canja. Kawai su neman Allah me kake so ni ko mu saba ma, kamar haka. To dai yanzu wannan ba wani aiki ne a cikin hiddatun hiddatun kawai, wani aiki ne a cikin sai kun zo wani hulul baba, ba wani doguwar tafiya za ku yi a sunkuyan ba, in kun zo ƙofar garin ne aka ce ku shiga sujjadan kawai. Wani hulul baba. Allah sai ya ce ina badal allazina kafaru zalamu kafaru badal allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, sai waɗanda suke azzalimai suka canja magana ba wanda aka ce su yi ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, canjin da suka yi shine maimakon hiddatun sai suka dinga cewa habbatun fi sha'aratin. Wai maganar da sai sun yi, amma wanda Allah yake cewa ayi ita ce ba za a yi ba. Wai mu dai kawai ƙwaya a cikin zangarniya kawai muke so malam, kawai a wajen magana kenan. A wurin kuma ba an ce su shiga sun koyi ba, sai suka je suna jan duwawu haka. Yanzu da jan duwawu da ɗan sun koyo wanne fi wahala? To kaga sai suke yin mai wahala dan sai sun saba din dai, ba kuma wai kasawa suka yi wancan din ba. Badalan lazina za, wannan ya tabbata a hadisi, manzon Allah ya faɗi canjin da suka yi shine wannan. Me ya faru? Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan, Allah ya ce sai muka saukar da tsabar azaba, wato wani yanki na azaba ga waɗannan waɗanda suka zalunci kan nasu. Haka kawai aka yi musu azaba. Allah ya ce a'a, minas sama'i, daga sama take azaba. Allah daga ko ina ba sai yi ta ba, daga ƙasa ya yi ta. A karan kanka sai ya ce kai ma azaba, kai kanka azaba, sai ka yi, ka azabci kanka da kanka. Ba gashi nan wasu an gani ba. To wannan, amma wannan su tasu minas sama'i, daga sama ta zo. Haka kawai aka yi musu abi ma kanu yafsukuna, saboda wannan fita kangara da suka yi, sun fita daga layi da yawa, shi yasa Allah ya sauka musu da azaba. To
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك البحر. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
To, ambatawa al'umma dai ya akmalal mursalina sallallahu alaihi wasallam labarin izistasqa Musa, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa, zai shayar da ainihin su mutanensa. A lokacin suna cikin ainihin ɗimuwa ɗin, don ai da muka ji an ce an musu inuwa, ko muka ji an ce an sakan musu da abinci daɗaɗa da soye, ai ba mu ji ruwa ba. To sai suka samu ƙishirwa, sai suka ce annabin Allah, kai wa Allah, wato ka kira Ubangiji ka yi addu'a, kai masa magiya, kai wa Allah magiya ya ba mu ruwa mu sha. Allah ya ce to ka tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ta Ubangiji. Istisqa'i kenan da ake cewa istisqa'i, ai neman shayarwa Allah. Haka yake. To ita da addu'a ake yi, mu kuma da abu biyu ake, da addu'a da sallah. Shine sunna ta al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan za a yi istisqa'i sai a je wajen a fita bayan gari, sai shi shugaba ko liman ko sarki sai ya canja tufarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita roƙon ruwa sai ya canja mayafinsa daga nan hagu ya koma dama, ya canja shi, kuma ya sallah raka'a biyu, sannan ya roƙi Allah ya ba da ruwa. Wannan shine istisqa'i. Amma Istisqa'i akan yi shi a masallaci ma, ba sai an je wurin ba. Shi ma duk manzon Allah an sunnanta, ya sunna ne yayi. Manzon Allah yana cikin ma huɗuba ta masallaci, sai wani balarabe ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, dabbobi sun halaka, koguna sun bushe, ƙoramu babu, babu abincin dabbobi, jama'a suna cikin hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kan mumbarin ya dinga roƙon Allah ka azota mu da ruwa, ya ta addu'a, bai sako daga mumbarin ba. Wani sahabi yake cewa wallahi sai da ya zama inda zan kai sujada ta sai ruwa ne. Haka aka yi, aka tafi. Wata juma'a ta zagayo, manzon Allah sallallahu alaihi yana huɗu ba, kila an ce wannan balaraban ne dai, kila an ce wani ne ba shi ba. Ya tashi ya ce, ya Rasulallah, dabbobi kuma sun halaka, abinci na nema ya lalace, saboda tun da aka barke da ruwan ba a tsaya ba. Sallallahu alaihi wasallam. To a cikin hudubar kuma ya dinga cewa hawa laina wala alaina, girgije kuma ai daji ba kuma nan ba. Shikenan girgije ya dinga darewa yana tafiya yana zubar da ruwansa a can daji, kuma Madina ta samu lafiya. To kaga ai an yi roƙon ruwa a cikin masallaci haka. To kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sahabbai sun ta istisqa'i. Umar wani lokaci da aka samu fari aka fita, sai ce Allah, mun kasance muna kamun kafa, muna tawassali da manzanka ka shayar da mu, yanzu muna tawassali da ammin annabinka Abbas, Allah ka shayar da mu ruwa. Shi ma sai a jike suka dawo. To wannan ne wasu masu magana, dan malamai sun magana akan wannan, suka ce to ai tawassali za a iya yi amma da rayayye, banda wanda ya rasu ba za a yi tawassali da shi ba. Wannan ra'ayin wasu malamai kenan, kuma suna da nasu hujjojin, amma ra'ayin wasu malaman ba haka ba ne, wanda ni kuma ina tare da waɗannan ɗin. A to ai ra'ayi ne da hange, domin sai suka ce abin da ya sa Umar, hujja daga cikin hujjarsu, abin da ya sa Umar ya bauɗe akan ya tawassali da manzan Allah, saboda manzan Allah ya yi ƙaura, Abbas kuma gashi yana nan, ko nan wannan shi ya nuna cewa ba za a yi tawassali da wanda ya yi wafati ba. To amma sai in ke ganin kamar ni ko kuma abin da na gani cewa yanzu caye ya yi tawassali da Abbas ko yana tawassali da ammin annabi, haka fa ya ce. Allah yanzu muna tawassali da ammin annabinka, a yanzu cikin annabin ake sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma ya iya yi wa haka dan ya ƙara fito da cewa ko bayan manzon Allah ya sallama jininsa da danginsa wani abu ne da Allah zai yi dan su. Kuma wancan karan ɗin da ake tawassali da manzon Allah sallama, shi manzon Allah sallama yana cikin nasu, kuma shi ma yana neman ayi ruwan, zai amfana da ruwan. Yanzu kuma ya tafi can yana can yana shan ruwan sana alkausara, Abbas ne yanzu yake so ya amfana da ruwa, Allah gashi nan a babu ruwa dan shi. Shikenan. Haka akwai sigogi da yawa tare da kowa na iya kawo ya sa gugansa ya ja ruwa inda yake so. To ala ayi halin da istisqa'i ana yin sa a masallaci da addu'a, kuma ana yin sa da ainihin zuwa bayan gari da sigogin da ake yin sa kamar haka. Allah ya ce to faqul nadrib bi asaka alhaj istasqa Musa liqaumihi, lokacin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa bayan sun samu kishirwa a wannan hali da suka shiga na dimuwa a cikin daji, Allah ya ce faqulna, sai muka ce da shi idrib bi asaka alhajar, Musa daki wannan dutsen da sandarka. Alhajar aka ce, to wannan alifin na jinsi ne, ana nufin kowane dutse ka samu a nan da kashiya baka ruwa, ko kuwa alhajar ahadiyya ce, ka doki dutsen nan. Kenan akwai wani dutse wanda aka ce Annabi Musa yana tare da shi, dan an ce a lokacin wannan ya inganta a hadisi na Bukhari da Muslim, ingantaccen hadisi, cewa Banu Isra'ila su ka'idarsu su ne in za a yi wanka a tafki wajen kogi, a yi wanka gaba ɗaya ana tare, kuma kowa yana kallon al'aurar kowa, haka suke, su ce ai duk mu maza ne kawai. To amma Annabi Musa shi baya haka, sai ya koma can gefe da cikin surkuki, sai ya aje kayansa, sai ya wankansa, ba mai ganinsa, shi kuma bai ganin kowa, haka yake. To sai suka roma kuna kuni suka ce kun ga Musa ɓoyewa yake in zai wanka.
Yana da kayan jiki, irin abin da namiji yakan samu na kumburin jikinsa daga wajen marena. Suka ce to bai ɓoye ba sai dan kan mu ga haka, in muka ga jikinsa za mu ga yana da wannan, ya zama ya ji kunya, shi ne ya sa baya wanka a gabanmu. Shikenan Allah ya ji ai. Wata rana Annabi Musa ya je ya kwaɓa kayansa tsaf, ya shiga ruwa a gefe yana wanka, ya gama ya taho zai ɗau kaya, sai dutse ya matsa, ya sake bi dutse ya matsa, ya sake bi dutse ya matsa, ya dinga cewa ya dutse ba ni kayana, dutse ka bani kayana. Wannan murya suka jiyo, kowa ya leƙo sai ya ga Annabi Musa yanda yake, ashe cikakken mutum ne wanda babu irinsa a cikin nasu. Dan Allah ya nuna musu annabinsa bai da aibi. Sai bayan sun gani sai kuma dutsen ya tsaya, sannan Abu Musa ya ɗauka, to sai ya ɗauke dutsen saboda fushi ya tafi da shi. To wannan dutsen shine aka ce ka doke shi, ba ruwa kuke so ba, ka doki wannan dutsen da sandarka. Ka doke shi da sandarka. Wai wani mawaƙi yake cewa a ya dariban sakharatan bil asa darabtal asa an darabtal hajar. Ya kai mai dukan dutse da sanda, in ba kai annabi ba ne, to wai sandar ka doka ko dutsen ka doka? In ka ranɗama sanda kan dutse mai ƙarfi, ai ta za ta ragargaje. To ashe ita ka doka sandar. Amma Annabi Musa aka ce ya doki dutsen da sandar. Shikenan da ya doke shi fanfajarat, sai wannan ainihin kururumin dutsen fanfajarat sai ya fashe, wasalat minhu isnata asharata aina, sai idan ruwa 12 ya bulbulo daga wannan dutsen da wannan dukan sandar ɗaya da aka yi. Allah mai iko ne, ya zama cewa kawai ruwan ya fito daga dutsen ba sai Annabi Musa ya doka ba, amma aka ce ya yi duka da sandar. Me yasa? Saboda ya ɗaura sababi da musabbibu. Shi dai dukan kai ka san ba shi ya ba da ruwan ba, to ko me yasa ba a yi dukan ba? Me yasa aka yi dukan sannan ruwan ya fito? Dan cewa dan kana takamar Allah ne mai bayarwa, to motsa kai ma. An gane? Allah ne mai azurtawa, amma tafi kasuwa, tafi wajen aiki, amma duk da haka zuciyarka ta rataya Allah ne zai baka arziki. Amma kakkai zaman ka a gida ka ce in Allah ya yi sai kaga an sallama da ni an bani, waye zai sallama da kai? Annabin Allah an sa yayi duka, kaga wannan motsi ne. To haka, to kuma sai kuma ruwan ya fito, wannan kuma Allah ne ya fito da shi. To so ake bawa duk abin da zai kalla na aiki ya motsa kuma ya dogara ga Allah. To wannan shine fanfajarat min sanata asharata aina, sai ya zama idan duna 12 suka bullo daga wannan ainihin dutsen. Adadin asbab, akwai waɗanda ake cewa asbab, su jama'ar Annabi Musa ƙabila ƙabila ne a cikin Banu Isra'ila, ƙabila har 12 ce a cikinsu. To kowace ƙabila an ce ma ba sa shiri sosai da ɗaya ƙabilar. To da aka bugi dutsen sai idan ruwa 12 ya fito, haka aka ce da ma ya fito ɗin. Saboda kowace ƙabila shine man Allah yake cewa a nan qad alima kullu unasin mashrabahum. Kowace jama'a daga cikin ƙabilun nan 12 sai ta dirkaki mashayarta, sai ta san nan zan sha, ba za ta yi musharaka da watanta ba. Kaga babu rigima kenan. Bare a ce ai wallahi wannan ƙabilar ta tsare mana wuri, babu, sai aka raba. Za mu iya gane wani hukunci a nan kuwa? Duk abin da zai haɗa rikici kuma zai rabutu a raba. Tunda dai da Allah ya yi ƙofa ɗaya duk su shigo su ta sha, ba shi kenan ba, a sai ya raba 12 kowa da nasa. To shi kenan duk abin da kuka san cewa in kun haɗa zai rikice a raba. Ko mata ne kake da su kaga in ka haɗa za a yi ta rikici, rabu kowace gidanta in kana da iko, ba shi kenan ba. An gane? Sai dai kawai wai in kun kai wannan wani lokaci kuma a ce shi ma nan da rikicin, in kuma da wannan sai ka dawo kuma ka haɗa, tunda haɗawa ce a nan kuma za ta cire rikicin. Dan wani kuma sai a ce ai rabawan ne, da ka fita ka tafi kasuwa sai a ce ba kasuwa ya tafi ba, wani yana can, ko ka tafi wani wuri sai a ce kana can. To shikenan. Amma in dai duk abin da zai haɗa husuma kuma ana da iko na araba, to araba ɗin sai husuma ta tsaya. To wannan shine.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك.
المستقيم.